Wato Allah ya sani abin da suke faɗi yana ɓata maka, yana sa ka damuwa, baƙin ciki. To lallai ba kai suke karyatawa ba, sai dai waɗannan azzaluman ayoyin Allah ne suke ƙeƙashe ƙasa suna bijirewa. A kad na'lamu, kamar yadda kuka sani, kad a harshen Larabci idan ta zo tana nufin tabbatarwa ne. Ko da yake zaka ga an ce kad ko ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana nufin abu yakan faru ɗan lokaci lokaci. Amma ka'idar ba haka take ba. Ba ta nufin haka sai idan an jingina ta zuwa ga abin da bata saba, bai saba wato faruwa abin haka. Kamar misali ka ce qad yafusul kaslan, qad yafusul kaslan, mai kasala zai iya cin jarabawa, zai iya nasara. To kaga a nan tunda qad ta zo kuma a ka'ida mai kasala a ka'ida baya cin jarabawa, baya nasara, to in aka kawo shi a irin wannan siyaki sai a ce yana nuni zuwa ga karantawa ne, ma'ana dai siyaki ne yake ba da wannan. Amma in ka ga shi a irin wannan siyakin haka nan ba wani abu wanda yake nuni da haka, to yana nufin tabbatarwa ne kamar dai yadda yake idan ya zo tare da fi'il madi. Kamar can qad nara taqalluba wajhika fi sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Wannan ayar tana da kisa, ko da yake an ambaci kisoshi daban-daban. Mafi shahara a ciki shine kissan Abu Sufyan da Al-Akhnas ibn Shariq da Abu Jahl. Sun kasance suna zuwa da daddare sai su riƙa jin karatun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin duhu. Wata rana karatun ya yi masu daɗi har alfijir yake to ba su tafi ba. Sai gari ya ɗan yi haske haka, sai suka ga juna bayan isfa, sai duk suka ji kunya, suka wa to kai ma dama kana zuwa ashe, kai ma dama ashe kana zuwa, to daga yanzu mu yi wa juna alkawari kar wanda ya ƙara zuwa. Mun ɗauki alkawari ba za ka ƙara zuwa, kai ma ba za ka ƙara zuwa ba, wanda zai ƙara zuwa. In talakawa suka gan mu kuma ai sai abu ya lalace. Shikenan suka tafi. Kowa sai ya tafi akan cewa gobe tun da an yi alkawari ba za a zo ba, to ɗan uwan shi ba zai zo ba. Saboda haka zai je shi kaɗai ya ji alƙur'ani. Kowa ya tafi, sai kuma suka ƙara haɗuwa. Da suka ƙara haɗuwa sai duk suka fi kunya. Kowa kunya ya kama shi. To ranar sai kowa ya ce kawai da Allah ne ya yi bayani. Wai menene labarin ya kake jin Qur'anin ne? Wannan ya ce shi gaskiya a wajen shi ba komai banda ƙarya wanda ya su ya ce kai wallahi ba bai kama da ƙarya ba, wannan ba ƙarya ba ce, wannan maganar gaskiya ce. Kuna raba mun hankali. Wannan maganar gaskiya ce. To haka dai suka yi musayan zance. To Allah subhanahu wata'ala saboda wannan maganar ba ta kama da ƙarya, kuma sannan mutumin nan ba magaryaci ba. Haka dai suka yi maganganunsu. To wato a al'adansu sun kasance musamman shi wannan Al-Akhnas ibn Shariq din, shi sananne ne, ko da yake an ce ya musulunta daga baya. To amma ayoyin da suka sauka a kan shi idan ɗayan biyu ko dai ba a kansa suka sauka ba, kamar wailul likulli humazatin lumaza, a da wa minan nas man yu'jibu qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu ala qalbihi wa huwa ala al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam, fa hasbuhu jahannam. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga yawa tambarin wuta, to ba yanda zai yi Ba yadda zai, duk yadda yake son shiga musulunci ba zai shiga musulunci ba, ba zai musulunta. Saboda kila dai ya zama akwai magana, wannan magana ce mai tsawo. Ala kulli halin dai a sun kasance a fili, in sun koma gefe sai su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da kake faɗin nan fa gaskiya ne, wallahi dai kawai kaza kaza kaza. In sun fito cikin jama'a kuma sai su karyata, wal iyazu wal iyazu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to lalle mun san abin da suke faɗin nan yana bakanta mana, la yahsunuka, ko da yake a alarma ya karanta la yuhsinuka, duka an karanta. Abu Ali al-Farisi yana cewa karanta la yahzunuka hazanahu shine yafi shahara a larabci, amma karanta la yuhsinuka ahzanahu shi yafi dacewa da kiyasin larabci. Dukansu dai karɓaɓɓu ne. Abin da suke faɗi yana bakanta maka rai. Fa innahum la yukadzibuna, lalle su ɗin nan ba kai suke karyatawa. A nan wajen yana da fassara biyu. Fa innahum la yukadzibuna, a lalle su ba ƙaryata ka suke yi, wato sun san kai mai gaskiya ne, sun san kai mai gaskiya ne. Fa innahum la yukadzibuna, ba su ƙaryata ka, sun san kana da gaskiya. A ko a fa innahum la yukadzibunaka, ba da kai suke yi ba, da Allah suke. Ko kuma fa innahum la yukazzibunaka, suna ce maka la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibuna, suna ce maka mu ba kai muke karanta, wato suna faɗa maka. Walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun. Ko fa innahum la yukذibunaka, kamar yadda aka karanta a kira'an Warsh. Idan aka ce kadzabahu, ya karyata shi ke. Idan aka ce akzabahu, ya karyata maganansa, amma shi din a wajensa mai gaskiya ne. To fa innahum la yukذibunaka, ba su karyata maganarka. Allahu akbar, da daban-daban, amma ma'anan da wato ya fi dacewa da abin da zai sa manzon Allah sallallahu alaihi damuwa shine ya zama an ƙaryata Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko shine ya zama an ƙaryata Allah. Saboda haka yana bata maka, yana sa maka damuwa kasancewansu suna ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, suna ƙaryata maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai dai su suna juhudi, suna bijirewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. A bijirewa ayoyin Allah shine misali mutane saboda asufatu zamaniya, saboda suna jin cewa yanzu a zamaninsu ne, saboda haka suna da sulfa ta zamani, da haka sai su bijire wa maganar Allah subhanahu wa ta'ala, su bijire wa sabon sabon Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadu billahi. To wannan sufan zamaniyyar ita ya masu dubo, shine can da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, suna juhudi, suna bijirewa, suna jayayya, alhali a ransu sun san wallahi tallahi gaskiya kake yi ya rasulullah, sun san gaskiya kake faɗa, amma duk da haka suna bijirewa saƙon da kake ɗauke da shi. Walakin da zalimin bi ayati Allah yajhadun.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصر الله ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablik. Hakika lallai an ƙaryata manzanni da dama kafin kai. Wa sabaru ala ma kuzzibu wa udhu. Suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi da cutar da su da aka yi, hatta atahum nasrullah, har taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya zo masu. Hatta atahum nasrullah wala mubaddila li kalimatillahi, kuma ba abin da yake canza kalmomin Allah.
ولا مبدل
Wala qad ja'aka min naba'il mursalin, kuma lallai labarai na gaskiya na manzanni, tabbatattun labarin manzanni ya iso maka. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallai manzannin da suka gabata wannan ba bakon abu ba ne. Manzannin da suka zo kafin kai ya Rasulullah an ƙaryata su, an ƙaryata manzanni, amma sun yi haƙuri da ƙaryatarwa da cutarwa har taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya zo masu. Kuma babu abin da yake canza kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmomin Allah wato lafazi ne wanda yake ya zo wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Da yawan mutane ba su mai da hankali wajen tadabburin ma'anan kalimatun lahi ko kalimatun lahi ko kalimatu rabbika a inda suke zuwa. Watan kalimatu in ta zo a cikin Alƙur'ani me take nufi? Idan har haɗa zuwan kalimatu a cikin Alƙur'ani to zai baka wata ma'ana mai matuƙan girma. Domin kawai an ce kalima kalima, wasu ce kaddara, wasu ce irada, wasu ce a'a kalman kun fa yakun, haka da sauransu. Amma abin ya fi haka faɗi ƙwarai. Ga nan Allah yana gaya mana walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim.
عزيز حكيم.
Wato da a ce duk abin da yake cikin ƙasar nan na itatuwa duka alƙaluma za a mai, sannan duk tekun da yake duniyar nan duk su zama tawada, sannan a ƙara lillinka wannan tekun linkin ba linkin, abin da ba shi ke cewa linkin ba linkin ko linkin kashi, to kuma su zama ba su da aiki sai rubuta kalimatun lahi. Da ba za su gama rubuta kalimatun lahi ba, da kalimatun lahi ba za su ƙare.
طيب.
To menene kalimatun lahi? Ko? Ko? A ga can kun lauka da bahru midada li kalimati rabbi lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada.
لا ولو جئنا بمثله طيب.
A wato kalimatu rabbi yana nuni zuwa ga tsarin Allah da faɗin mulkinsa da faɗin iradansa da yake juya wannan kawai da abin da yake wajen wannan kawun ɗin ma da shi, wanda kuma a idan ya bai wa bawa wani abu daga ciki, wani abu daga ciki, to zai riƙa tasarrufi a cikin kaunin Allah gwargwadon abin da Allah ya bai wa wannan bawan wani abu daga cikin kalmar nasa. Shi yasa zaka ji Allah subhanahu wataala yana gaya ma annabi Adam alaihi salam, fatalaqa Adam min rabbihi kalimati kalimati.
كلمات
Da wannan kalimati din ne annabi Adam ya duk tasarrufin da yayi. Haka annabi Ibrahim zaka ji wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, bi kalimatin.
ماتن
Kuma Allah ya kawo shi haka kawai ya kawo su a nakira kalimatin, sai dai in har da jinjira jinjira ce kalimatin lahi ko kalimatin rabbi, amma dai kalimatin kawai ake kawo wasu kalmomi, wasu kalmomi. Wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, yana kawo wannan kalmomin yana samun su, sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Wato ba a samun khilafar Allah, ba a samun khalifancin Allah a cikin kau sai an sami rabo daga waɗannan kalmat.
Sai an sami rabo daga wannan kalimat na Allah subhanahu wa ta'ala. Ga nan yana faɗa mana a cikin sha'anin Annabi Isa alaihi salam, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wato Annabi Isa alaihi salam shi ma kalma ce ta Allah da ya ilqa'inta ga Maryama alaiha salam. Ko ka ji gaba ɗaya ma manzannin ya haɗa su yana faɗa maka walaqad sabaqat kalimatuna, walaqad sabaqat kalimatuna, kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. In dai bawa ya sami rabo daga cikin wannan kalimar ta Allah, to ya sami wani madadi, wata nafha ta kuwar Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai zama yaglibu wa la yughlab. Kuma shine dai za ka ji Allah yana faɗa mana a cikin lamarin waliyai ko ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dhalika huwa al-fawz al-azim. Ko la tabdila li kalimatillah, babu abin da zai canza wannan kalimatullah din. Duk wanda suka ci cutar Allah subhanahu wata'ala to su ne ma'abutan galaba gwargwadon abin da suka samu na khilafar Allah subhanahu wata'ala a cikin mulki. To haka dai za ga kalimat suna maimaituwa a cikin Alƙur'ani don nuni da wannan isan kuwaya ta Allah subhanahu wata'ala. Da haka kalimat sun wuce mujarradin in ka ce Alƙur'ani kalimat ne, haka ne, Alƙur'ani shine kalimat ɗin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma shi Alƙur'ani shine kuma furqan, domin Alƙur'ani nan da kake gani, shi yasa zaka ga kullum ƙara riskan sabbin ma'anoni ake yi, saboda kowane magana yana girma gwargwadon ma'abucinsa ne. To Alƙur'ani kuma maganan Allah ne. Ko Alƙur'ani maganan Allah ne, saboda haka ya ishe ka ka gane me yasa Alƙur'ani zai zama ma'anoninsa ba su ƙare. Sannan Allah ya so kuma sai ya rarraba, sai ka ji fiha yufraqu kullu amrin hakim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr fiha yufraqu kullu amrin hakim. Alƙur'ani ko Zilin wai dan da ya gane Lailatul Qadr ya ke sa kawo sai aka haka da ita din ake magana a kai. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Saboda haka kalimatullahi ya ake samu su, ya ake samu su, yadda ake samu kalimatullahi ba abu ne mai wahala wanda Allah ya sauƙaƙa mishi. Shi ne ka koma cin Alƙur'ani daga wajen Allah. Idan kana jin karatun Alƙur'ani, ka riƙa kaddara Allah ne yake magana kai tsaye kana ji. Ka buɗe zuciyarka, ka riƙa karɓan Alƙur'ani irin karɓan shi na asali. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Idan ya zama kana baiwa Alƙur'ani kunne, kana jin Alƙur'ani tun cikin ka yana komawa kunne lokacin da ake karanta Alƙur'ani, kana buɗe kunnen zuciyarka da jikinka, kana jin Alƙur'ani kalimatullah. Saboda Allah subhanahu wataala babu abin da zai canza Kalmominsa. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu nasrullah wala mubaddila li kalimatillahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Haqiqa labarai mun faɗa abin da ake nufi da naba. Ya aka ce naba shi labarai wanda babu kokonto a ciki, labarin da ka fi gaskata shi akan abin da idon yake gani saboda ya zo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ko da yake juya bayansu da bijirewansu ga sabon Allah subhanahu wa ta'ala da Alƙur'ani mai girma.
Yana maka girma, yana maka nauyi, har inda za ka iya kai nutsa cikin ƙasa, ka huda ƙasa, ka zurka, kai nutso cikin wannan ƙasan, ka sami rami ka kutsa ciki zuwa ƙasa, ko sami a me ake cin abin da ake tattakawa a Hausa ma, tsani, ko ka sami tsani zuwa sama don ka je ka zo musu da aya, da sai ka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amma gaskiya riga ya zo musu daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da Allah ya so da ya tara su gaba ɗaya akan shirye. Kada ku zama, kada ka zama. A nan wannan ayar tana mana nuni da yadda bijirewa Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nauyi, wato bijirewa masu bijirewa da bayyana hakika ta Allah subhanahu wa ta'ala da bayyanan shiryen nan, amma har yanzu mutanen nan suna bijirewa su ke yadda. Yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nauyi wannan juya bayan nasu, musamman kuma mun faɗa mutane ne suna juya baya a fili, amma idan suka koma gefe sai su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi mun san fa gaskiya kake, saƙon na gaskiya ne, da sauran abubuwan da suke faɗi na fadanci, wal iyadu billah. Fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fatatiyahum bi aya. Da zaka iya, saboda su suna neman aya ne saɓanin manhaji, amma ba haka ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa musu da aya, ko wanda ya kawo muku alqur'ani, ai babu wata aya da ta wuce shi alqur'ani, amma su suna son aya ne daban da manhaji. Sannan idan aka tambaye su ma menene ayan da suke so, sai ka ji wasu abubuwa na ban mamaki. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw تسقط السماء علينا كسفا كما زعمت أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف.
ما في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. سبحان ربي إن كنت إلا بشرا رسولا. Sai ka ji abubuwan da suke nema wasu abubuwa ne wanda mafi ƙarancin mu'jiza, kuma mu'jiza ne, mu'jizozi ne waqtiyya, wato mu'jizozi ne na a validity ɗinsu ɗan takaitacce ne.
Dace da mu'jiza irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya aiko shi ne zuwa ga dukkan halitta a wannan zamanin, wato duk wanda yake bayan ƙasa a wannan lokacin, haka kuma har zuwa tashin kiyama. To dole mu'jizar sa ta zama wacce duk wanda ta isa masa mu'jiza ce a wajensa. Ina fatan mun fahimta. Duk wanda ta je ta riske shi tana nan a matsayin mu'jiza. Amma sauran manzanni, saboda sakonsu takaitacce ne da lokaci, kuma sakonsu takaitacce ne da waje, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu'jizozinsu suka zama su ne manhajinsu. Manhajinsu afwan daban, mu'jizansu daban. Manhajinsu daban, mu'jizansu daban. Saboda mu'jizan ana so a yadda ne da cewa wannan manzo ne. To sannan sai kuma ya ba da manhajin, sai a bi a rayu a kai. An san manhaji ba tsarin rayuwa, sai ya ba da tsarin rayuwar, shi ne littafin da ya zo da shi, sai a aiki da shi a kai. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya so manhajinsa ya zama shi ne mu'jizansa, shi ne alƙur'ani, saboda ya ci gaba da dawwama mu'jiza. Kuma kamar yadda na faɗi a baya, daga cikin abin mamakin alƙur'ani, da a ce ilmoman da ake riska yanzu bayan iktisha, bayan ci gaban ɗan adam ya gano wani abu alƙur'ani, kullum cikin gano abubuwa ake. Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya Qur'ani ya faɗa su a zara a cikin manzon Allah, zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda larabawan zamanin wanda suke tare Qurayshawa za su gane abin da ke ƙunshi a wannan wajen. To da ɗayan abu, ko dai su ce zaurance ake yi, ko su ce zaurance ake yi, ko kuma an tsayar da ci gaban ɗan adam. To amma Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya kawo abin ta yanda shi a wancan lokacin zai ga ya gane, zai ga ya gane, zai fassara irin fassarar shi. Ana nan ana nan, sai zamani ya zo, sai a da wani abu na ilimi, sai a ce kai, bayan Allah, magabata ba su gane nan wajen ba. Ko mu ma haka, duk abin da ya shafi ayat kauniya, wata ayoyin da suke da alaƙa da kawai. To haka duk zamanin da zai zo, sai zamani ya zo, mutanen zamanin sun ce a'a, wai yanzu magabatan mu yadda suke fassara wajen nan. Na taɓa faɗa mana ina karanta idan sama'un shaqqat, ni kaɗai kawai sai ta hayyaci na ko da na karanta wa alqat ma fiha wa takhallat, wa alqat ma fiha wa takhallat, da yanda ƙasa take samun inshiqa, take samun wato daddarewa da matsaloli na da ya shafi ta ita ƙasar a dalilin minerals ɗin da ke cikinta da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar a cikinta domin su kame jama'a ɗinta. Duk ɗan adam ya kwakwashe, ya kwashe wannan, ya yi kwalliya da shi, ya kwashe wannan, ya ƙera kaza da shi, ya kwashe wannan, ya yi man mota, ya kona shi a iska, ya kwashe, duk ya kwashe sinadarin da ke cikin ƙasa. Shi ne wa alqat ma fiha wa takhallat, ta zama babu sauran komai a cikin ta wanda yake wato na ita ƙasar da suke riƙe da ita. To me ya rage ita babu komai? To kaga sai ƙarshen ƙasar ya zo kenan ko wa alqat ma fiha wa takhallat, kai cikin tabirin alqur'ani. Ko kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mata idan ardu muddat, muddat, muddat. To kaga nan tamdid, magabata da san ma'anar tamdid, amma yanzu wanda suka san abin da ake ciki na tasrif da sauransu, kaga sun san abin da ake magana na tamdidi ƙasa. To haka dai Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo mu'jizozin alqur'ani mai girma cikin sanyi, wato ta yadda kowa a zamanin shi sai ya ɗauka ya gane. Sai wani zamani ya zo sai ka ga kwata-kwata, yanzu ka ɗauko wasu tafsirai kana karanta sai ka ci dariya. Wasu maganganun suna magana cikin abubuwa, musamman irin kamar yadda ƙasar duniya da ko a ce wannan duniyar tana saman ruwa ne, ruwan yana saman kifi ne, kifin yana saman kamar mana haka Ɗauka addini. Alhali kawai da fahimta ne na mutanen zamani a wani lokaci da irin abin da za su iya riska na fahimta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun kiya da za ka iya ka je ka zo masu da irin mu'jizan da suke nema. To amma kuma duk da za a zo masu da wannan mu'jizan, da fa duniya ƙare wa sai da kamar yadda ka sani, in aka zo da shi ba su yarda ba su imani ba. Allah subhanahu wa ta'ala, idan ɗan adam ya nemi abu daga wajen Allah da kanshi, so idan Allah ya kawo mashi kuma ya ƙara bijirewa, to ba abin da ya rage sai azaba, sai azaba. Kuma Allah ya yi alƙawarin da zai azabtar da wannan al'umma. Shi yasa Allah bai kawo musu irin wanda suka nema ba. Kamar yadda na ce, su kasalallun mutane, ka san kasalallen mutum kuma akwai neman uzuri. Haka Allah ya yi shi, akwai neman uzuri. Ai kaza ne, makircin kaza ne, makircin kaza ne. To kai ma da wasu makircin ba ka ci gaba, kai ma sai kai naka makirci. Ko wato kullum yana tunanin cewa wani ne dalilin matsalarsa. To wannan ɗabi'a ce ta kasalalle wanda ba ya son ya tashi ya aiki. To da an kawo masa wannan aya ma zai ce ai ba ita ba ne, dan ba a kawo aya irin kaza ba ne, dan ba a kawo mishi aya irin kaza ba ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masha Allah wa jama'a, inda Allah ya so ma da dukansu duk ya tara su a shi. Ko la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, in nasha nunazzil alayhim min as-sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in. Yace ai inda abin da Allah yake so ne, Allah ko in zuciya yake so, biyayyan zukata yake so, ba biyayyan wuyayi ba. In Allah biyayyan wuyayi yake so, sai ya masu irin yadda yawa mutanen Banu Isra'ila. Ko a sauko masu da azaba ga shi kuru-kuru a cikin rubi, tunda an yi wannan kunki, an yi wannan kunki, to ga sama nan a sauko da ita za ta haɗe da ku, ku bi dole. Ita Allah da ya so, ai da ya saukar da mutane da aya daga sama wanda za ta sa su dole su yi biyayya. To amma ba biyayyan dole Allah yake so mu yi ba. Allah yana son mu yi biyayya ne ba wa'iyyata, a san ranmu, a bar mu, a ba mu zaɓi, mu zaɓi shari'a. Wa hadaina mu da jidai ko mu zaɓi shari'a akan bata. To abin da Allah yake nema daga mutane ke. Fala takunanna min al-jahilin. Wannan al-mukhab nabi wal murad bi ana magana ne da manzon Allah al'umma su ake. To ko dai magana ce ta manya, asalin ba a ce Allah da bawansa manya, sai dai a ce maganar babba da babba, ko kuwa ka ce maganar babba kawai da yake za ka yi da lugar Alƙur'ani. Saboda haka Allah ne yake magana da annabinsa ne, Allah ne yake magana da annabinsa. Amma duk inda kaga wannan, Allah yana kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yiwuwan zama haka, ba yana wato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da yayi zai kai zuwa ga zama haka ba ne, wal iyadu billah. Shi yasa malamai suke cewa an yi magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma al'umman sa ake. Duk daga wannan to ana yi da ni da kai ne ya ku bayi kurata. Allah ya ce na.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
To nan ismi ne, amma tun da ba bari mu ci gaba ko wannan ayar kaɗai mu fassara dai akwai tambayoyi da yawa. Inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un.
Ba wanda yake amsa kira idan an kira shi sai wanda yake ci, wanda ba ya ci ba zai amsa. Matattu ka bar su, Allah zai tashe su, sannan kuma zuwa gare shi za su ɗanɗana kuɗansu. A wato in kaga istajaba, kaga anan yanzu yanzu na Allah ya ce walau sha Allah la jama'ahum ala al-huda, to sai ce inna ma yastaji. Dan da kaga istajaba shine mutum ya tashi qawa'iyyat da yin kansa ba tilas ya amsa kira. To shi ake cewa istijaba, sabanin ijaba. Amsawa za a iya tilasta ka ka amsa, sunanta wannan ijaba. Amma istijaba shine amsawar da mutum yayi da san ransa. Alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Ko istajabu, wato sun ji kiran, sun yadda suke kansu, sun amsa kiran waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala yake su. Kuma da irin waɗannan ake gina lamarin al'umma, da irin waɗannan ake gina addini, ba da waɗanda duniya ce suka gani suka biyo, ko wani jahi suka gani suka biyo, ko wani abu aka kwaɗaita su da shi, ko makamanci, ko tsoro yasa suka bi. Yasa ai kaga Allah subhanahu wataala muslimatul fath ya san da su, amma bai bari su musulunta ba sai bayan addini ya gama taimako. Dan da su ba za su iya wannan gwagwarmayar da su Mus'ab ibn Umair, su Ammar ibn Yasir suka yi a farkon lamari, su Sayyidina Hamza da irin waɗannan su ba za su iya ba. Saboda haka sai Allah yana wa kowa gwargwadonsa, su sai da aka gama. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Ba daidai suka ko a ɗaukaka. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutanen da kuma wannan yana daga cikin nasarar duk wanda kaga yayi nasara. Duk wanda kaga yayi nasara ba da jajube jajube bane, wato yayi nasara ne da waɗanda suka yi imani da wannan saƙon da yake ɗauke da shi, suka zo dan kansu don sun yi imani da saƙon tun kafin wato a sami buɗin da kwaɗayi zai iya jawo mutane. To irin waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala yake nufi da jin su ji. Inna ma yastajibu alladhina yasma'un, waɗannan su ne waɗanda suke ji da gaske. Amma wal mauta yab'athuhumullah, amma su matattu Allah subhanahu wata'ala zai tashe su. Wato anan akwai wata mu'jiza har yanzu ta Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, ji shi ne ƙarshen hasar da ɗan adam yake rasawa bayan mutuwarsa. Ko? Ma antum bi asma'a minhum lima aqulu. Ko? Shi ne ƙarshen hasar da ɗan adam yake rasawa. Ɗan adam yana rasa ɗanɗano, ya rasa gani, ya rasa iya motsa jiki, hasa haka. Amma hasatun sam'i ita ce ta ƙarshe. Ya mutu, ya mutu don ba zai dawo ba. Amma har yanzu yana ji. Ko? Yana ji. Hadisai ga sunan dama sun tabbatar, wanda su ma mu'jiza ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ilimin zamani ya zo daga baya ya ƙara tabbatar da waɗannan abubuwa. Ko? Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana yadda wanda aka bizne yana jin takin kafafun waɗanda suka rufe shi, ya ga yanan mutanen Kalib Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu ya wane ya wane, aka ce kan suna jin ka ne, ce suna ji, ba kuma bi su ji ba. Gashi sun mutu da, amma hasatu sam'in su bata kare ba. Da saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce maka ba wannan jin ne jin da ake nema ba, wannan jin mauta ne, irin wannan jin, domin ji ne da ba zai wa mutum amfani ba. Dan ya jin zai iya amsawa ne?
To sai ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Kace ai mu muna jin abin da kake kira. To antum sam'ukum sam'ul mauta. Ko sakaga inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Musulmai ke ji na ɗauka da aiki da abin da ake ji. Wal mauta yasma'una sam'an la yujdihi. Su ma suna ji, amma jin da bai da amfani sai ran da Allah ya tashe su ranar tashin kiyama. Wal mauta yab'athuhumullah thumma ilayhi yurja'un. Sannan gaba ɗaya ko turja'un, sannan gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya za ku koma ko za su koma. Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunci a tsakanin bayi. Wa ta'ala za mu bar haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci da tambayoyi. Tambayoyin suna da yawa ƙwarai yau. Wani ya ce yana tambayar mai Allah ya fi so bawan sai masa. Kaɗai tashi da bauta. Tauhidi shine abin da Allah ya fi so daga bawansa. Wannan ya ce yana sa ƙarin bayani ne akan Ismullahi al-Azam, kuma suna rantsuwa da shi. Ai duk sunan Allah Ismullahi al-Azam, in ka ji shi irin jin da na faɗa, ka ji shi irin wannan jin daga Allah Ismullahi al-Azam. Shi ne kaza Ismullahi al-Azam, kamar mafi ingancin su shine hadisin cewa Ismullahi al-Azam yana tsakanin ayoyin guda biyu, aya ta biyu a surat Ali Imran la ilaha illa da kuma ayan ilahu ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim ta cikin Baqara. To ala kulli halin da Ismullahi al-Azam yana nan akwai shi, amma hakika abin da ake nema da bawa ya ɗauki kowane sunan Allah Ismullahi al-Azam, sai ya zama ya ɗan zai sunan Allah ya istishar Allah subhanahu wa wani ya ce wani ogansa a ofis wanda ba musulmi ba ya ba shi kayan sa zai iya samun zai hana zan Allah sa kyauta wanda ba musulmi ba. Wani ya ce yana samun yana da mashi, musamman yana zuwa mashi dan yana zuwa sallah wannan sarihul iman, kada ya damu, ya ci gaba da sallar shi, kada ya bar shi dan yi nasara a kansa, ya dage. A tun yana sallah babu huduri, babu istihdar, babu istishar ma'anan sallah, in Allah ya da har zai zo yayi da istishar din. Kuma abin da ake nema ko da lahaza ya samu a cikin sallan ta wannan cikakken istihdar. Allah ya ce mu. Wani ya ce ya yi aure sai bayan sun sami karuwa likita ya sanar da su cewa yaron sikila. Ta ya kamata mu bi domin magance wannan matsala? Likita za ku nema wannan kuma ba tambaya ta bace, ya haɗa ni da wannan takara. Likita za ku nema sai ya ba ku amsa wata hanya za ku bi. Wani ya ce akan wani ya hamilu na amzarar ala zuhuri. To aikin da bawa ya tuba ta wajen nasuha shi ma zai zo da yana ɗauke da shi. Aikin da Allah ya yafe, ka tuba in Allah ya yafe, to Allah ya yafe, zai share. Shi ba yadda Allah yake yafe abu. Rahmar Allah da kake ganin ta tana da girma. Ai ina yawan faɗi a nan, ina yawan faɗi, in Allah ya so yafewa, yadda ake editing audio ko video, ba ana editing sai a yanke wani waje sai a jona da wani waje ba, inda aka yanke nan ba an cire shi a zirin rayuwar wanda ya yi abin ba. To wallahi in Allah ya so yafewa haka zai yanke lokacin da ka fara laifin da lokacin da ka ƙara laifin, ya cire su ma a rayuwanka gaba ɗaya, har mala'ikun a mantar da su. Ba dai sai Allah ya so za su rubuta ba, to har masu rubutawa wallahi a hana su rubutawa. In ma ina fatan an fahimta. Kai, in Allah ya so ma duk girman laifin sai ya juya shi ya mai da shi kyakkyawa. Ba dai ga laifin ba da girma, to duk gwargwadon girman nan nashi na juya shi na mai da shi kyakkyawan aiki.
Shi yasa ba a cewa Allah ba zai yafe ba. Wallahi sai ka je ka saba a cikin aljanna yana leƙo ku kuna shan wahalar hisabi. Yana aljanna ta window yana leƙo ku wata ta screen, ba sai window ba, ta screen wallahi yana hannu wallahi. Saboda haka kar ka shiga tsakanin Allah, kar ka shiga tsakanin Allah da bawa. Ka lamarin Allah da bayin shi Allah ya fi sa wanda zai riƙa jin Allah laifina ya yi yawa, ya zan yi ne ya Allah, Allah in ba dan rahaman ka ba na shiga. Allah suke wahala a ranar tashin kiyama. Na biyun kuma addu'a ya ce Allah ya so shi fiye da yadda yake so. Amin. Wani ya ce menene bambancin kiyasi da ijtihadi? Ba lokaci, amma kiyasi dai kawai nau'i ne daga nau'o'in ijtihadi. Kiyasi ɗaya ne daga cikin nau'o'in ijtihadi, amma ijtihadi kala kala ne. Ijtihadi za a iya yi cikin nassi, za a iya cikin kowane irin nassi, za a iya ijtihadi cikin ƙoƙarin ciran ma'anan da nassi yake nufi, za a iya ijtihadi idan babu nassi, shine kamar kiyasi ɗin da sauran nau'o'in hanyoyin ciran hukunci suna nan da yawa. So ba kiyasi ne kaɗai ba. Mutumin da alfijir ya keto yana cin abinci bai tsaya ba, ban da rigima, ai abin da ya kamata kafin alfijir ya keto ma ka gama cin abinci ka yi brushing. A wannan zamanin daida su magabata suna da uzuri, ba su da agogo, ba su san lokaci irin sanin lokacin mu ba, ba su da agogo, kila sai sun fita sun duba hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai sun leko daga ɗaki sun duba, su duba wannan wani lokaci ma inda hadari ya kasa ganewa, ya danganta da irin lokaci. Amma kai yanzu kana da agogo, an gaya maka ƙarfe kaza da minti kaza da kila ma har da seconds. To saboda Allah wani zai kai shi ba shi ba. Allah ya ci. Wannan ya ce a taimaka mashi addu'a, yana da buƙata muhimmiya ta ciki. Allah ya tabbata. Amma ba wanda zai zo ya ce cikin ya tabbata a karama kalla almajiran makaranta a kawo list. Sai dai a yi addu'a ana da ciniki, amma in ciniki ya tabbata ana wani waje daban ba a makaranta kuma. To Allah Ubangiji ya tabbatar masa da abin da yake so kuma ya dace da shi cikin aikin alkhairi da shi. Wannan ya ce mutum ne wasu bayani guda ɗaya amma su rabu da mahaifiya ce. Ya bar ɗan uwa mata wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma maza wanda suke uba ɗaya. Su waye magadansa? A ‘yarsa tana da rabi, tana da rabi. Ragowar ‘yan uwansa mata shaƙiƙai suna da ragowar duka a babin asaba. Ko ij'alul akhawati ma albanati asibat. So suna da ragowar duka, za su shiga asibiti kenan. Saboda haka sai ya zama za su raba daidai tare tsakaninsu. Su kuma ‘yan uwa li abi ba su da komai kenan. Sun zama mahjubai. Wani ya ce mutum ne ya sallan asuba sai ya zauna ya addu'a har rana ta fito. Karfe 7 zai iya salatu duha sai ya kwanta. Eh lallai nassi ma ya kwaɗaita akan haka. Allah ya karɓa. Idan dai an tabbatar ranar ta fito ta gama fitowa, don wani lokaci ƙarfe 7 ba dole ranar ta fito ba, ta gama fitowa, don sai rana ta gama fitowa sannan za a iya yin sallah, ba a lokacin da take cikin fitowa ba. Wani ya ce yana da wata kadara a garinsu, yana son ya ba da jingina ya karɓi bashi ya ci gaba da kasuwanci. Ya halatta, Allah ya karɓa, ba da yadda za a yi.
Wannan ya ce mutum ne na azumi sai ya yi inzali bisa kuskure, wato ba kamar ya jawo ba kenan, ba da sha'awa ba. Azumin sa yana nan idan ba abin da ya jawo ba ne, ba wani kallo ya yi imanin nasarati ba, ba fim ya je kazantacce ko social media ya shiga yana kalle-kalle irin wannan ba, ya zama dai ba da wani dalili ba ne, tunda zai yi kamar wani ma dalilin an bige shi sai ya yi inza, ko dalilin masawa ko kuwa ko dai wasu dalilai makamancin. Wanda ya ce yana tambayar hukuncin wanda yake juya kuɗi da ya kai naira miliyan 300, amma kuma ba su wuce wata ɗaya zuwa biyu. Ina jin yana tambayan zakkan su, to gaskiya ban fahimta ba. Shi kuma fahimtan tambaya shi ne zai taimaka wajen ba da amsa. Me yake nufi da ba su wuce wata ɗaya ko biyu? In yana nufin sun koma urud ne, ai urud din an zo lokacin zakka za a yi value din su. Kaddara yana da kuɗin ne sai yana sayen gidaje, kuma daga baya ya sayar da gidajen misali. To ai in lokacin zakkan shi za a yi value gidajen su, tunda ai kayan kasuwansa ko motoci ko ma menene. So ban dai fahimci abin da yake nufi. In kuma ba kuɗin sa ba ne, ai ba nashi ba ne, so maganar zakkan sa ta su ba. Wannan ya ce yana damuwa ne na yawan kokonto har a cikin sallah ko da yaushe. Ya irgami shi, ya turmuza shi ba, ya ci gaba ibadan ko da ya yi kokonto kar ya fasa, kar ya ci gaba koma cikin haɗari ba, ya kaddara ya yi, ya ci gaba. In shaidan ya gaji zai kaddara. A menene hukuncin yin tarawih ba tare da wucewa ba? A ai ya kamata ya wajaba idan mutum zai yi sallan dare to ya zama abin da ya kare da shi wuce. Wato bayan ya gama sallolinsa sai ya zama abin da ya a ƙarshe ya kare da wuce. Wannan ya ce wa ya rabu da matarsa saki uku, sai shaiɗan ya shiga tsakani kuma suka zo suka sadu har ciki ya shiga suka zuba. Ku ne dai shaiɗanu, ba wani shaiɗan da ya shiga tsakani, ku ne shaiɗanu. Allah ya kare, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Sun yi wa Allah laifi kala kala. Wannan shi ma addu'a yake yi, Allah ya ba shi aikin yi, amin. Amma da yawa al'ummar mu abin da suke kira aiki shine aikin da ake biyan su albashi ƙarshen wata. Wannan kuma shine dalilin da yasa suke zaune suna cewa ba su da aiki. Ina yawan ba da misali ko inda za ku gama jami'a, kai ka je ka buɗe refresher course a garinku, a ƙauyenku, kana koyar da yaran unguwanku, yara 200, 300, 500 suna zuwa su kana musu tutorials. Shi kuma abokinka ya je ya sami aiki ya sami PA ɗin wani ɗan siyasa. A wajen mutanen gari sunan shi, shi yana da aiki, kai baka da aiki. Saboda wai kai aiki ka babu wani abu da aka haɗa da shi wanda ake biyan ka a wata mai kwani. Dai yanzu mafi yawa ma matasa an kai sun cewa suna neman aiki, kila ko suna nan karantarwa ne a primary ko secondary, ko suna aiki a local government, ba a wajen su wannan ba aiki ba ne, sai ka suna neman aiki, suna son su sami aiki a wuraren da ake samun albashi mai yawa. Gaskiya abin da zan ba matasa shawara shine kada su raina abin da suke yi ko yaya, su kyautata shi, su tsaya su yi shi da kyau, musamman idan sana'a ne na ci gaba. Akwai sana'o'in da ba sana'o'in ci gaba ba ne, akwai sana'o'i na ci gaba. To ko yaya kake wani sana'a wanda yake sana'a ne na ci gaba, to ka tsaya ka kyautata shi. Ba al'umma tana buƙatar masu kowane sana'a. Tsayawa mu ce muna jiran sai mun sami aikin albashi, aikin gwamnati, duk shine dalilin wahalar mafi yawan matasan da ake ganin cewa ba su da aiki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Mutum ne ya saci kayan mutane kuma ya bayar sadaka. Ai Allah tsarkakakke ne, baya karɓan ƙazanta.
Wannan ita ce tana wai girki tana ta cikin shirya. Ya ce cikin azumi ta guji yin haka din, amma babu komai, amma ta guji yin haka zai iya wucewa zuwa ga yanayin da zai zama ya ɓata mata azumi. Wannan ya ce wasu duniyoyi ya ambace su, ya ce shin akwai wasu halittu kamar mutum da aljan? To Allah bai gaya mana ba, amma dai babu shakka babu inda babu halittun Allah, amma Allah shi ya san yadda halittunsu. Amma mutum dai a bayan ƙasa kaɗai mutum ne a iyakar ƙasar Allah subhanahu da suke bayan ƙasa ko kace suke bayan ƙasa. Dare shafi da mutum da sahabbansa. Lallai akwai hadisi na Tirmidhi, ina zata Imam Tirmidhi ya rawace shi a wanda ya da uku ya yi kuma ranar 20. Amma dai abu da aka sani daga cikin sahabbai suna bin irin wannan yana yi a wani waje suna bi, da ya gama suna bi sai ya daina. Ina fatan mun fahimta, da ya gama suna bin shi sai ya daina. So da haka za ka iya hijirar da wannan hadisin ga wancan akan wannan cewa kuma da wuce su Allah sallallahu yana jera su, shi ba ya cikin mutum sai gab da su. Saboda haka yana jerawa ne wanda zai kwana masallaci cikin wanda suke bin nan kila suka yi tafi har suka bi har da shafa'i da wuce. Allah, amma kai za ka yi sallah masallaci da liman, ka san za ka yi ƙara wasu nafilfili a gida, to kar ka bi shafa'i da wuce, sai ka bari. In kuma ka bi shi shafa'i da wuce a laifi da ya zama dai kai a da su. Wannan ya ce don Allah ma Allah ina da tambaya, azumin wanda ya yi sahur da hayakin shisha ya kuma yi buɗe baki da shi. Wannan ita ce masifar take damun da yawan matasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu fa kaman ba a duniya mu wannan abin ni na san shi a ƙasar Masar, ban san shi ma a ya shigo Nigeria ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan dai yana nuna cewa iyaye su ƙara zage dantse. Shi yasa muke ta maganan majalisun unguwanni da tsara communities da sauransu da makamantan wannan. Yana nuna akwai matsala ƙwarai a cikin al'umma. Iyaye sun watsar da wajibinsu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura musu na tarbiyya. Kuma ya kama wajaba gaskiya iyaye da jagorori a ƙara tashi a sa ido, a ƙara ba yara tarbiyyar da ta wajaba. Duka waɗannan wasu abubuwa ne da wato sakacin da a cikin sa idon wanda ya wajaba su zama sun sa ido a yake kawo shi. Allah Ubangiji ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Cikin shagala da wasu abubuwa daban, mun bar mafi girman wajiban da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura mana na ku an kusa kuma ahlikum nar. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين.